Bismillahirrahmanirrahim. Yi wa kai kashi na 62. Ta ƙara ƙasa da kanta ta rufe fuskarta da tafin hannunta, bata ce uffam ba. Wayar da ya zare a hannunta ya loda lambarsa ya kira kansa. Yana ganin lambar ta ya ce, "Zan kira ki gimbiyar zuciyata, na san daman yanzu da wuya na samu amsa." Miƙewa ta yi cike da kunya ta bar garden ɗin ta nufi cikin gida. Kairi da Nadiya suna masa dariya. Kairi ta ce, "Ya Usman, an dace ko?" Dan kam so da alamu kunya yake ji farawa. Murmushi yayi yana sosa kansa ya ce, "Insha Allahu za a dace, ku taya ni da addu'a a haɗa da bikina da naki." Kairi ta rufe idanunta tana dariya, bata ce komai ba. Bayan sallar la'asar su Mustapha suka yi shirin koma Gumel, za su biya gidan liman su gaishe sa, daga can za su wuce da Mami da Anta Aisha har Shatima tare suka yi rakiya. Kaira har da ƙwallon shagwaɓa sai da Shatima ya zare mata idanu ta haƙura ta saki Zainabu da Nadiya, sai ita da Maryam aka bari a gida. Wanda so take ta fece yanzu kan su dawo, dan tana son nisanta kanta da duk abin da zai haɗa ta da Shatima. Suna zuwa bayan gaishe-gaishe Anta Aisha ta ce, "To Baffa, maganar tsaye da biki ga Bilkisu nan na mata magana, ta ce kafin layya a yi bikin tunda tana lafiya kafin ta yi nauyi." Liman ya kalli Mami ya ce, "Bilkisu, haka ne?" Mami a ladabce ta ce, "Eh Baffa, haka ne, don Allah a saka kusa tunda ga su Daddy Mustapha nan." Baffa ya ce, "To shikenan, dama ke ce uwa, hakan yayi, sai a saka. Kamar wani lokaci ya miki kafin sallar layya?" Mami ta ce, "Baffa, a saka kwana 40 yayi ko?" Baffa ya jinjina kansa yana kallon Shatima da Daddy Mustapha ya ce, "To kun ji yadda Bilkisu uwar amarya ta ce, hakan yayi ko?" Shatima bai ce komai ba, kallon Mami yake cike da tsantsar soyayyar da ya rasa wace irin mace Allah ya basa mai farar zuciya. Daddy Mustapha ya ce, "Yayi mana, har abadan ba za mu ja da duk hukuncin da Bilkisu ta yanke ba, hakan yayi, Allah ya tabbatar da alkhairi, Ubangiji ya biya ki da mafi alkhairinsa." Antasha ta ce, "Amin ya Allah, Bilkisu mutum ce ai." Baba ya ce, "Amin. Abdallah, baka ce komai ba, ko hukuncin da muka yanke bai maka ba?" Shatima kansa ƙasa ya ce, "Baffa, yayi, Allah ya nuna mana da ran da lafiya." Baki ɗaya suka amsa da amin ya Allah. Liman ya musu addu'a aka taɓa hira. Su Mustapha suka yi ma liman sallama suka tafi cike da farin cikin ɗakin su Shatima a rayuwarsa. Usman ma zuciyarsa cike take da zallar farin ciki, shi yasa yake driving cikin wani irin yanayi mai burgewa. An tashi suna zuwa suna zaune falon Inno, sun bar Shatima wajen liman za su yi magana. Tana kallon Mami ta ce, "To ni dai ina nan da safe zan je gidan Mami. To ni dai ina nan da safe zan je gidan Mami." Ta bata fuska ta ce, "Haba dan Allah Anta Aisha, tashi mu je kawai tunda dai mu aka zo yi masannu da zuwa." Anta Aisha ta ce, "Na ƙi kam, sai da safen. Ke fa daga nan gidansa Anne za ki je ko?" Mami ta ce, "Eh, ba sai mu je tare ba?" Inno ta ce, "A'a Bilkisu, ki je ku gaisa da su Anne a nutse." Mami dai murmushi take. Kiranta Shatima yayi a waya ta fito suka wuce. Har ciki Shatima ya shiga suka gaisa da surukansa, ya bar ta ya tafi. Ta ce bayan magariba za ta dawo. Daga can Shatima ya saka Malik ya wuce da shi wajen Kwamishina Aminu. Aziza tunda ta ga Shatima take famar kuka, kwana ɗaya tak ta yi wurin ta yi wani irin baki, baki ta ya bushe. Salim kansa bai san rayuwa za ta juya masa lokaci guda haka ba. Cikin ƙarfin hali da azabar da take ji a dukkan jikinta Aziza ta ce, "Don Allah minista, ka yi haƙuri, wallahi ban saba shan wuya haka ba. Allah na haƙura da ɗaukan fansar Abdul ɗin, na gane ƙarya ce ake muku, ba ku kuka yi sanadin mutuwar Abdul ba, na cuci kaina. Camfin banza ya janyo min na shiga halaka. Don Allah kar ku shiga da ni kotu, wallahi zan shirye na zauna waje ɗaya na samu miji na yi aure." Shatima cike da mamaki ya ce, "Oh, dama fansar ɗana za ku ɗauka, kuna tunanin ni zan kashe sa ko Kairi? Na yarda ba ku da hankali." Salim cikin mawuyacin hali ya ce, "Wallahi na haƙura, ku yi haƙuri, don Allah kar ku shiga da ni ƙara kotu, don Allah. Wallahi na yi alƙawarin ba za ku sake samuna da wani laifi ba, kowane iri ne, bare shiga sabgar Ummul Khairi. Don Allah Daddy ku yafe min, zan rungumi matata na gyara halina." Tasi'u yana kuka ya ce, "Dama ni sabon shiga ne, wallahi na gyaru, ba zan sake ba." Shatima ya kalle su fuska ba wasa ya ce, Tsakaninku da Allah kun yi alƙawarin shiryuwa, kusan abin da kuke yi. A tare suka ce, "Wallahi azim mun yi alƙawari." Shatima bai ce musu komai ba, ya juya Abba Aminu ya ce, "Ka bar ni da su fa na ce, ko ka manta? Wai shine ma dalilin dawowar taka?" Shatima ya ɗan saki murmushi ya ce, "A yi haƙuri, na yi shiru, na ga kamar nadama ƙarara a fuskarsa shi yasa." Sai yamma sosai ya nufi gida don shirin sallar magariba. Kairi ita ɗaya zaune falon tana shan ruwan Zamzam tana kallon TV. Maryam ta tafi gida tun bayan tafiyar su Mami. Kunyar Kairin take ji haka kawai. Kiran ƙaran doorbell ta ji, ta ajiye robar Zamzam ɗin ta miƙe, zatanta Mami ce ta dawo. Tana buɗe ƙofar idanunta suka shiga cikin limsassun fararen idanunsa masu bala'in kwarjini wanda suka nuna gajiyarsa ƙarara. Idanunta ta janye daga cikin nasa, cikin sanyin murya ta ce, "Daddy na, sannu, ina Mami na?" Shigowa yayi yana kamo hannayenta ya maida ƙofar ya rufe, yana jingina ta da ƙofar. A natse ya haɗe jikinsu da nata, yana kamo kyakkyawar fuskarta da tafukan hannunsa, ya sumbaci goshinta da kumatunta, ya lashe leɓɓanta, ya hura mata iskar bakinsa, yana zura hannunsa ta bayan ƙofar ya rungume ta ƙamƙam, yana sauke numfashi yana manna bakinsa a kunnenta. A hankali ya kira ta, "My baby, ba kya missing daddyn ki ko?" Da wata kalar shagwaɓa ta sanya hannunta tana rungume sa gam, tana kifa fuskar ta tsakiyar ƙirjinsa, tana sauke ajiyar zuciya, tana shakar ni'imtaccen ƙamshinsa. Kiss ya sakar mata tsakiyar kunnenta yana kiranta, "Babyn Shatima, ba magana, me kuma Daddy ya yi?" Kukan shagwaɓa ta sakar masa tana sake manna fuskar ta ƙirjinsa. "Ya Rabbi, baby Kairi, menene kuma? Zo na ji me yayi," ya faɗa yana ɗago kanta ya zuba mata idanunsa. A hankali dab da ƙofar hancin ta yake mata magana yana yawo da harshensa saman idanunta. "My baby, me Daddy yayi ake rigima?" Sake lafewa dai a jikinsa tana kallon kyakkyawar fuskarsa a shagwaɓe ta ce, "To Daddy, ba kai ba ne ka hana ni na bi ku rakiyar su Umma, ka hana ni zuwa can gidan Baffa, kuma kake ta hararata kana zaro min idanu?" Ta ƙarashe magana tana ƙara fashe masa da kuka. Wata irin runguma ya mata yana buga bayanta ya raɗa mata a kunnenta, "Oh my baby, haka zaki dinga rikici? Gashi kin kusa yin ƙanne. Ok, na ji, zo mu je zan faɗa miki dalili. Ki daina ma Daddy rikici. Kin manta gobe Abuja zaki tafi?" Baki ta turo gaba tana ƙara shigewa jikinsa, tana jin nutsuwarsa na saukar mata. A shagwaɓe ta ce, "Daddy, Daddy na, goya ni." Handkerchief ya zaro ya goge mata fuskar ta ta sai sumbaci lips ɗinta ya duka ya hau. Ta hau bayan sai miƙe da ita tana murmushi, ta zagaye hannayenta a ƙirjinsa, ta kwantar da kanta a hankali ta ce, "Sweet Daddy na, ina son ka, kaji?" Murmushi ya yi nufa hanyar da za ta sada shi da falon yana faɗin, "Na sani baby, ni ma irin da yawa ɗin nan nake son baby Kairi na, okay?" Cikin murna ta sumbaci ƙeyarsa, ta miƙo kanta ta sumbaci kumatunsa tana dariya ta ce, "Daddy, daddynmu daga ni sai Mami ko?" Yar ƙaramar dariya yake ce, "Ba kwa son na ƙaro muku abokiyar zama ne?" Ƙanƙame shi tana faɗin, "Wallahi ba ma so. Tab, wallahi yarinyar da ta shiga uku, dukan safe daban, na rana daban, na yamma daban, ba mai raɓar mijinmu, ba ya mai raɓar mana mijinmu." Shatima murmushi ke yana girgiza kansa jin ta dage tana za ta daki 'yar mutane. Yana hawa sama ya nufi ɓangarensa da ita. A falon sai dire ta kan sofa yana zama kusan ta da faɗin, "Wash Allah." Kairi ta kalle shi ganin idanunsa a lumshe. A hankali ta kwantar da kanta kirjinsa tana shafa gashin da yake kewaye akan kyakkyawar fuskarsa. A hankali bakinta dab da hancinsa ta ce, "My daddy, me ya same ka?" A hankali ya buɗe kaifafan limsassun idanunsa da suka nuna tsantsar gajiya yana sauke su akan kyakkyawar fuskar ta, ya furzar da iskar bakinsa, ya sanya hannunsa yana ƙarasa janyo ta jikinsa yana shafa kanta, ya sumbaci lips ɗinta a natse cikin wata irin fitinanniyar murya mai taushi ya furta, "My baby, duk na gaji, ga bacci, idanu na zafi." "Ayya, sannu sweet daddy na, bari na haɗa maka ruwan zafi ka yi wanka ko?" Fuskar da ya kamo ya haɗe da tasa, hankali ya ce, "Ha bakin ki baby na." A natse tana kallon sa, jikinta na ƙara mutuwa, ta buɗe bakinta. Iskar bakinsa ya hura mata, ya zura harshensa cikin bakinta yana yawo da harshensa cikin bakin nata yana laso ko ina tare da sauke mata zafafan sumbata wadda take saka ta kankame shi. Tana jin wani irin bala'in sanyi na gauraye dukkan jikinta, dukkan gashin jikinta na mimmiƙewa. Kissing ɗinta ya fara a natse yana tallafa da fuskar ta, idanunsa cikin juna.
Lumshe idanunta ta yi tana narkewa a jikinsa tare da kamo harshensa tana tsotsa tana sauke numfashi. Sannan a hankali suke shayar da junansu wani irin yawu mai zaƙin gaske, suna fitar da wani irin fitinannen numfashi. Kairi yadda daɗin nata yake koyar da ita kissing ɗin bakinsa, sai ta ji duk duniya ba abin da ya fi mata bakinsa daɗi da ɗanɗano. A hankali ta zara bakinta a nasa tana kallon sa, idanunta ta hawaye tana lashe yawunsa. Can ƙasan muryar ta bata fita sosai ta ce, "Daddy na, me yasa nake jin yawunka ya fi min komai daɗi da ɗanɗano a duniya?" Bakin nata ya laso yana murmushi ya raɗa mata, "So ne, ƙauna ce my baby, ina jin fiye da yadda kike ji, okay?" Idanunta ta lumshe tana lafewa a jikinsa ta ce, "Ina son ka Daddy love, kai ne farin ciki na." A kunnen ta ya raɗa mata, "Ni ma haka fiye da ke babyn Daddy. Oya, je kike haɗa min ruwan wanka kar a fara kiran sallah." Kai ta jinjina tana lashe masa yawun ta da ya ɓata masa gefen bakinsa, yana kallon tana kallon sa kamar za ta yi kuka. A zababbiyar ƙaunarsa take wujijjiga mata zuciya, ji take kamar ta haɗiye sa don ƙaunarsa. Haɓar ta ya ɗago yana lasar idanunta. Hannunsa ɗayan ya ɗora a kan ƙugunta, ƙasa-ƙasa yake mata magana suna kallon junansu. "Ina son ki Kairi na, ina jin ƙaunar ki har cikin jinin jikina. Bargon ƙashi." Idanunsa ta laso tana sake ƙanƙame sa, ta ɗora bakinta kan nasa tana kamo leɓɓansa ta shiga sha kamar ta samu lollipop. Ta lumshe idanunta. Shatima ya sake tallafo ta yana shafa bayan da ya zuba mata idanunsa, yana jin jikinsa na ɗaukar vibration, ƙaunar ta na wujijjiga zuciyarsa. Da sauri ta zara bakinta nashi tana kwaɓe fuska ta sauka daga jikinsa ta nufi bedroom ɗinsa. Lamsassun kaifafen fararen idanunsa ya zuba mata yana sauke fitinannen numfashi. Idanunsa lumshe ta dawo ta kamo hannunsa tana faɗin, "Sweet daddy na, tashi na haɗa ma ruwa." Idanunsa ya buɗe yana kallon ta, ya riƙe yana ɗaukar ta sama ya ce, "Ok, mu je ki taya ni ba." Idanunta ta zaro tana wutsul-wutsul da kafafuwanta ta ce, "A'a wallahi na ƙi ni, sauke ni Daddy, ba zan je ba ni dai Daddy love, sauke ni ko na yi maka kuka." Da idan tana magana tana shirin saka masa kuka. Sauke da yana dariya, dama tsokanar da yake. A guje ta bar falon nasa. Shatima ya ce, "Baby na, kwana nawa ya rage ki bayani?" Lallai. Kai ƙasa ta sauka tana ƙasa ta sauka nan ta alwala tana jiran kiran sallah. Ta kira mami a waya, bugu ɗaya ta ɗaga tana faɗin, "Mami na, ina kika shiga ne?" Daga can mami ta ce, "Gani gidan Anne, tana tambaya ta ke kam an jima idan na yi sallar isha zan dawo, okay?" Kairi za ta yi magana ta ji Shatima ya rungume ta jikinsa yana jan dogon hancin ta. Narkewa ta yi a jikinsa. A shagwabe ta ce, "To mami ta, duk ba laifinki ba ne, kina kallo Daddy ya hana na binku, ai da kin san ba za ai da kin sa baki ba zai ai da kin sa baki zai bar ni ko?" Mami dai dariya tana faɗin, "Naji na yi laifi baby, ai zaki zo goben kafin ku wuce Abuja." Kairi dai dariya ta ce, "Yauwa mami na, shi yasa nake bala'in son ki, bayi sai kin zo." Ta faɗa tana kasa kiran tana turo ma Shatima bakinta tana kwaɓa fuskar ta. Sun baya kai mata yana sakin ta ya miƙe ya ce, "Baby, kin ci an fara kiran sallah, na fita. Maryam ta tafi ne?" Kai da ta miƙe tana kama hannun Shatima suka jera tana dariya. "Wai Daddy na, ka san kai Usman ya gani yana so wallahi." Ta zayyane masa komai. Shatima ya murmushi ce, "Ai na san za a zo wajen, na yi farin cikin hakan, Allah ya tabbatar da alkhairi." Kai ta ce, "Amin Daddy, my love, I love you. Yauwa Daddy na, ya maganar yarinyar nan da na ce zan taimakawa, please?" Yana damƙe hannunta har can ƙofar falon ya sumbaci hancin ta ya ce, "Oya koma babyn Shatima, rakiyar ta isa haka ko? Wannan baki da matsala, tun da tafiya za ku yi gobe, ki faɗa wa Lawa unguwar ki basa lambar da za a taimaka mata insha Allah." Kai ta ɗaga a shagwaɓe tana kallon sa, kusan sa ya ƙara matso da ita ya rankwafo ya sumbaci labbansa labbanta yana lasarsa hankali a natse ce, "Baby na, ki ce musu daddyn ki na son su." Cikin murna ta rungume sa tana murmushi, hannunsa ya zagaye bayan ta ya ce, "Baby, ana kiran sallah, kuma bari na tafi." Kai ta ɗaga tana janyewa daga jikinsa ta ce, "Bye sweetie." "Sweetie daddy na, na gode, Allah ya saka gama da duniya lafiya," ta faɗa tana juyawa ta tafi. Yana murmushi ce, "Allahumma amin baby, ke ma haka."
Aliya ta fito daga kicin ta zauna tana kallon Umma na magana ta waya. Lalle kuwa tun da har kaga kwamishina Aminu ya saka an shigar da su ƙara kotu, to babbar matsala ce. Ba dai Salim baya da hankali ba, baya jin maganar mu ba, ai komai zai faru da su daga can Lagos. Hashim ya ce, lallai duniya ta juya min baya da yawa. Sa'ida, har ke ɗanmu kike wa mugun baki ko? Ai addu'a zaki yi wa Allah ya sa hakan ya zama silar shiriya gare sa. Na san waye Aminu, na san waye Shatima. Wallahi duk abin da za su yi, za su bi hanyar da za ta saka ɗanmu ya dawo hanya ne, ba wai don a tozarta su ba. Umma ta ce, ab, ka dawo hanya ashe, ni ma haka nake nufi. Baka fi ni san Salim ba, asali ma halinsa ne ba na so. Tsaki yana katse kiran. Allah shi kyauta. Masu sauraro, ma ɗa kashi na gaba.